Gidan Yari, Babi na 42. Bismillahirrahmanirrahim. Don haka sai kawai ta danna daidai ita sannan ta juya ta je wajen biyan kuɗin. Ta ciro kuɗin a fas ɗinta ta miƙa ta tsaya tana jira mai gidan nasu ya ba ta canjinta ta juya abinta. Canjin ya taso da kansa ya miƙo mata yana kallon ta. Da yanayin gimshewa ya miƙo mata makekiyar wayarsa ba tare da ya yi wani dogon magana ba ya ce, "Number." Wayar ta kalla sannan ta bi hannayen nasa da kallo masu ɗauke da gashin jiki sosai kalar fatarsa, don ba baƙaƙe ba ne gashin. A haka har ta kai fuskarsa da ke ɗauke da ɗan ƙaramin saje ɗan siriri. Sai da ta wane idanuwanta tana kallon yadda yake wani tsarewa yana wani kamewa abinsa. A hankali ta yarfe shi da idanuwan nata da suka ɗauki baƙin kwalli, suka ƙara fitowa raɗau da su. Sannan ta buɗe leɓɓanta cikin wani yanayi na shegantakar da ta koya wajen Abdul. A wani irin hankali ta ce, "Ba ka da saje da gemu." Tana gama faɗa ta karɓi jakar kayan ta juya da canjinta tana sakawa cikin fas ɗinta. Idanuwansa ya firfitar da matsanancin mamaki sannan ya kalli madubin wajen da ya zagaye ko'ina. Na farko a rayuwarsa an dizga shi, wai ba shi da saje, saje kuma a me? Ina, ba zai bar ta ta tafi haka ba bayan ta zama ta farko da ta ƙi shi don saje. Juyawa ya yi wajen yaran nasu ya ga duk sun kawar da dubansu a kansa, wato suna kallon duk abin da ya faru. Juyawa ya yi ya shiga bin bayanta a hankali har suka fito bakin inda za ta ɗauki taksi. Shi dai bai gane taksi ne za ta ɗauka ba sai da ya ga ta tsayar da ɗaya ya ce ba can ya nufa ba. Mamaki ya ƙara kashe shi. Ba ma ta da motar kanta, amma ta iya dizga namiji kamar sa. Ko dai don ya biyo ta ne? A'a, ko dai tana da aure? Ko kuma mata take so? Shi ɗaya ya yi wa kansa tambayoyin da sun kai biyar amma ba amsa. Don haka yake tsaye yana magana ko za ta saurare shi har ta amsa kiran wayar da aka ta yi mata, inda ta faɗi sunan boutique ɗin da take. Sannan ta ci gaba da neman taksi, domin lokacin saukar aikin yamma ya yi. Taksi na wahala sosai, bare unguwar 'yan gayu taksi na wahala. Suna nan tsaye kusan minti 20 har ta fara tunanin kiran layin Malam don ta faɗa a zo a ɗauke ta sai ga wata mahaukaciyar mota baƙa wuluk ta tsaya a gabansu. Sai matsin sabuntaka take tana danna ashar ɗin rashin mutunci. Ita kaɗai sai lilan iskanci take tsabar an murza ta an yi gudu da ita. Baƙaƙen gilas ne a jikinta gaba da baya, hakan ya sa ko da wasa ba a ganin na ciki komai ƙwaƙwarka don sabuwa ce, komanta sabo ne. Daga cikin motar ya kare musu kallo kafin ya sauke gilashin yana jinjina irin rainin hankalin Hafsat. Ta san sarai ko waye a motar amma ta wani kawar da kanta tana kallon wannan jajir ɗin kamar gwanda. Dariya ya yi a lokacin da yake sauke gilashin ya rage sautin cikin motar, ya kalli na tsayen. Muryarsa ya ɗan ɗaga don zuwa lokacin ta ga dama ta kallo inda yake ya ce, "Tsakaninka da Allah da wannan tsatson tamkar za ka karye da kuma wannan jar fatar taka uwa tumaturi ne, za ka zo ka tsaya gaban wannan yarinyar kana mata bunsuranci, kai ma ga namiji ko? Yanzu kai ma ɗan iska ne?" Daga Hafsa har mutumin kallonsa suke baki da ido buɗe. Hafsa har sai da ta murje idanuwanta tana kallonsa. Dama kiran da ya mata don ya tardo ta inda take ne? Kanta ta girgiza ta ƙara ɗaga wa mai taksin hannu, amma ya fice ba tare da ya tsaya ba. Abdul ya sassauta murya ya ce, "Ƙauriyata mu je mana." Sai da ta galla wa motar harara sannan ta ce, "Wai kai haka Malam ya yanka min ragon suna?" Abdul ya ƙiƙƙifta ido yana kallon ta sannan ya girgiza kai ya ce, "A'a." Ta keɓe bakinta gefe sannan ta kawar da kai. Mai jan kunnen nan da wani mamakin kuma ya kalli Hafsat. Hannu kamar fitsara ce ta yi wa wannan fitsarin, amma ya ba ta amsa a sanyaye. "Ki shigo mu tafi kin ji?" Abdul ya faɗa cikin muryar rarrashi da kwantar da murya. Motar ta karewa kallo sannan ta shagwaɓe fuskarta ta ce, "Ni a'a ka je kawai." Fuskar ya ƙura wa ido don ta yi hakan ita kanta ba ta san ta yi ba, amma ba ƙaramin kashe shi abin ya yi ba. Motar ya shiga cirewa a ki sannan ya ce, "Idan ba ku shigo ba na rantse zan fito na ɗauke ki na saka ki a motar, bayan na faffalla miki mari." Hafsa ta kalle shi da kyau ta ce, "Malam fa, ya hana ni shiga motar ƙarti." Sai da ya zazzaro ido sannan ya yi murmushi ya ce, "Daga wajen Malam ɗin nake maman Malam." A hankali ta ɗaga ƙafafuwanta ta nufi motar cikin natsuwa ta buɗe ta shiga ta zauna. Mai siyar da shaddojin nan na tsaye yana kallon ikon Allah. Yau ya haɗu da tantiran da suka fi shi iya shegantaka. Har Abdul ya tayar da motar ya harba ta bakin titi. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Gaske kike dizga maza."
Abdul na fara tafiya ya juyo ya kalli Hafsat.
Bata ankara ba ta ji ya saka yatsarsa ya lakaci man leɓen da ta goga a bakinta. Kansa ya girgiza ya ja tsaki ya ce, "Ke ma yanzu sai kwalliya da saka kaya masu yi miki kyau don ki yi samari ko? Samarin ma maimakon ki samu jarumi ingarma, a'a sai wannan lange-langen tamkar igiyar leko. Hafsat kin ji kunya, kin ji kunya kin ƙara jin kunya." Hafsat ta lumshe idanuwanta tana jin yanayin wani iri. Abdul ne ya dawo Nijar da zama? Shi ne da walwalarsa? To amma yaya yayi da damuwar Muhammad? Yaya yayi da Muhammad? Abdul ya kalle ta ya ga shi ke haukansa ita bata ma san yana yi ba. Ya girgiza kai. Daidai sun tsaya a danja ya yi shiru. Hafsa ta karkato ta kalle shi a hankali ta ce, "Mai yasa jiya ka min magana kuma ka min banza a waya? Sannan wa ma ya baka lambar wayana ne?" Abdul ya juyo yana kallon ta ya ce, "Lambar wayarki satowa ne a wayar Malam a lokacin da zai ja sallar Juma'a. Ya bani komai ajiya ni kuwa na koma gefe na sata. Ajiya kuma a daidai lokacin da muke magana da ke madam ta farka. Tana farkawa ta jefo min kallon ƙauna lokaci ɗaya na rikice na fita a hayyacina. Kin san lafiya idan ta yi yawa, ga na ƙoshi. A hankali na kamo matata na kwantar na." Niyyar Abdul fayyace mata abin da ya yi, sai hon ɗin mutane ya saka shi waiwayawa ya ja tsaki. Ya tayar da motar ya ƙara ɗaukar titi a natse. Yana tafiya a hankali. Cikin nutsuwa Hafsat ta ce, "Sai mun biya ta wani guri na kai ɗinkin Anty." Kansa ya gyaɗa mata ya ɗauki hanyar da inda ta faɗa mishi. Amma yana tafe yana neman fitina, yana takalar ta rigima. Ita kuwa ta yi malaƙas tamkar ba ita ba. Sai da suka tsaya wajen ɗinkin ta sauka ta nufi ciki. A ranta tana girmama girman masifar Abdul. Wai yaushe ma ya zama haka ne? Wato duka kaf masifar da yake ara mata ne yake yi, shi ne yake sauke mata a yanzu. To wai ina ma ruwansa ne? Ita kam ta ga ta kanta. A lokacin da ta bayar, Nadiyar ta umarci ɗaya daga cikin yaranta da ya ɗauki awon yanayin jikin Hafsat. Ɗankwalinta ta warware don ta ce a yi mata babban wuya sosai. Ɗaukar abin awon ya yi da littafin rubutawa. Ya zo da niyyar ɗauka sai ji suka yi Nadiya na gaishe shi. Ta miƙe da kanta tana tambayar ɗinki aka kawo ne? Kallonta ya yi yanda man shafe-shafe ya bi ya ƙoƙƙona mata fuska. Shagon cike da ƙarti sai ɗinki suke yi, da wasu irin manyan 'yan mata. Irin 'yan duniyar nan kowacce sai fama take da attach cike a kai. Ya kaɗa kansa sannan ya kalle ta ya ce, "Ke baki iya aunawar ba ne za ki saka wannan ya ɗauki awonta? Ko ita ta ce sai namiji?" Kallonta ta kai wajen da ya nuna da sauri ta ce, "Yi haƙuri oga." Sannan ta ƙarasa ta karɓi abin awon ta shiga auna Hafsat da kanta. Sai da ta gama Hafsa ta tambayi kuɗin. Nan ta yanka mata tsada sosai na ɗinkin nasu, ita da antinta. Don haka ta buɗe jakarta ta ciro kuɗin ciki baki ɗaya ta miƙa mata ta ce, za ta kawo sauran idan an gama. Yana tsaye yana kallon ta har ta gama ta fice ta shiga motar. Kamar ta zabga masa mari don haushinsa take ji sosai. Ɗaya daga cikin yaran ya fito ya juya shi ma ya buɗe motar ya shiga. Ya janyo a jikin motar 'yan jaka goma-goma har ƙwaya takwas ya miƙa masa ya rufe motar ya kama hanya. Yana kama hanya Hafsat ta kalle shi ta ce, "Abdul, ya ishe ka haka ka ji ko? Me ya shafe ka da ɗinkina ne? Da za ka je ka rinƙa yi min ihu a ka wai 'yarka ce ni? Haba haba, kuma wallahi idan ba a yi min wuyan da na zaɓa ba ba zan saka shaddar ba. Kuma sai ka mayar da ni na karɓi canji na don ban iya almubazzaranci ba." Satar kallonta yake yadda take ɗaga murya tana dukan cinyarta, wai ita nan tsakaninta da Allah masifa take masa. Bakinsa ya haɗe sannan a hankali ya ce, "Kin zama fitsararra kin gama. Hafsat ba dai ni ba ko? Ni dai ko? Na ji." Shiryawa ta yi tana ƙyaƙƙyafta ido tana kallon hanya har suka shigo unguwarsu. Suna shigowa ta sassauta muryarta ta ce, "Abdul, don Allah ka ajiye ni a nesa da gida. Na ƙarasa gidanmu a ƙafa kar a je wani ya ga an ajiye ni a wannan motar a ci gaba da jifana da munanan kalmomi da munanan furuci ka ji." Kallonta ya ƙara yi yadda ta marairaice. Wani tausayinta ne ya ji ya tsarga masa. Don haka ya rage gudun amma bai tsaya ajiye tan ba. Tun tana kallon kamar zai ajiye ta har ta ga ya iso kusa da gidan nasu. Sai da ya tsaya ƙofar gidansu ya danna hon. Wangame gate ɗin gidansu aka yi don ana tunanin Malam ne zai sako motarsa. Sai dai ganin wannan wulleliyar motar ta saka mai buɗewar kansa tsayawa yana kallo. A hankali ya ja motar ya shige cikin gida da ita.
Motar ya tsayar yana kallon yadda duk ake leƙowa ta raga, ana kallon abin da ke faruwa. Tsoro ne ƙarara ya bayyana a fuskarta, har ma wata ƙwalla ta tarar mata a idanuwanta. Kallonta ta kai wajensa a hankali ta ce, "Ka san a zaginsu wanda ke tayar min da hankali har nake tsoron wataran su kai ni bango, ba ma son suna saka mahaifiyata a shirmensu. Idan sun yi kirana da karuwa, shin duk lalacewar uwa za ta aiki ɗanta ya je ya yi karuwanci ne? Abdul, me kai haka? Yaya za ka sako ni har cikin gidanmu don irin wannan motar? Wa zai ƙi yarda cewa ni karuwa ce?" Sai da ya rintse idanuwansa sannan ya buɗe. Bai taɓa tunanin hannunsa zai kai jikinta ba sai yau. Don kuwa hannunsa ya ɗaga ya tsinka mata marin da ya saka ta saurin saka hannayenta bibbiyu. Ta rufe fuskar cike da tsoro tana kallonsa. Sai da ya daki kujerar motar hakan ya saka motar ta ɗan motsa, don gaba ɗayansa ya girgiza. Yatsarsa ya nuno mata da kakkausar murya ya ce, "Ba zan lamunce wani ya kiraye ki da wannan sunan ba, ba tare da na halaka shi ba." Kafin ya gama furta kalmar ƙarshe, "Kun ci sa'ar ke ce, ke ma kuma na farko ne. Wallahi Hafsat Muhammadu kika kuma kiran kanki da wannan kalmar sai na cire harshen da ke cikin bakinki na cinye. Idan kika kuma sai na lalata miki rayuwa ta hanyar hana ki farin ciki. Hafsat, Allah ya isa idan kika kuma kiran kanki da wannan kalmar. Na tsani wannan kalmar ga maƙiyina balle wacce na fi so a duniya." Motar ya buɗe ya saka ƙafarsa waje ɗaya har jikinsa rawa yake yi. Ɗinkin kaya shadda ce a jikinsa har da hula ta mungun karɓarsa. Har ya juya zai fita ya dawo yana kallon ta ya ce, "Dama motar malam ce da aka kawo. Idan kin yi niyya ki fito ki shiga ciki. Idan ba ki yi niyya ba ki zauna ki dawwama a nan." Da kallo ta bi shi har sai da ya fice. Yayansu na kallonsa sannan ta lumshe idanuwanta. Hawaye suka shiga bin kuncinta. A hankali ta waiga nan gabanta ya ƙara bugawa don ganin duk sun firfito suna tsaitsaye. Ba wanda babu a cikin matan gidan da 'ya'yansu, ciki kuwa har da baƙuwar ƙanwar Anty Amarya. Jikina ne ya ɗauki rawa ganin mamana ta nufo motar. Kanta ta sadda da sauri ta shiga murza yatsunanta. Ta saka a ranta ne tata ta ƙare. Sai da ta yi mata nasiha sannan tunda ta dawo kullum faɗanta kuma tana nuna mata ta ƙaryata abin da ake faɗi a gidansu da kuma unguwarsu. Shirun da ta ji ne ya saka ta ɗan ɗago da kanta. Tsaye ta tsayar da dubanta ga al'ajabin da take hange. Malam ne da aminansa Ladan da kuma Mama a gefe tana amsa gaisuwar Abdul da ya duƙa har ƙasa, kansa a ƙasa yana gaishe ta. Malam ne da kansa ya kiranta ta fito su gaisa da mutumin da Hafsat ta yi wa aiki. Ita kanta tamkar wani surukinta sai ƙara gyara zumbulelen hijabin jikinta take, tana amsa masa cikin natsuwa, inda kunyarsa ta lulluɓe ta. Don ba ƙarya Abdul akwai cika ido da siffar kamilin mutum. Sai da suka gama gaisawar Mama ta yi ciki kusa da 'yan uwanta. Nan Malam ya fara shiga ya ga kowacce da shigar kamala, ba wacce ta yi shigar da zai ji kunyar nuna ta. Don haka ya ƙara yi wa Abdallah iso ya shige suka shiga saman Malam.